Sunana Farida Muhammad Barau. Dalilin da ya sa muka assasa wannan gidauniya ta Nura Khalil, da Turanci ana kiranta Nura Khalil Foundation, saboda taimaka ma al'umma da kuma sa su su ji daɗin su ma rayuwarsu, su ji su ma mutane ne kamar kowa. Ita wannan gidauniya ta taimaka ma mutane aƙalla sun fi 10,000. Ita wannan gidauniyar ai ba wanda ke sa kwaban shi ciki. Shi Injiniya Nura Khalil shi ke ba da kuɗin shi cikin abin da Allah ya hore mashi yake badawa domin taimaka ma al'umma saboda halin da suka tsinci kansu. To, burin da muke da shi akan wannan ƙungiya shine ta taimaka ma mutane ta fanni da dama, especially matasa, masu ƙananan ƙarfi, marayu da dai sauransu. Sannan kuma ita wannan ƙungiya muna son ta assasa wasu su yi koyi da ita cikin ikon Allah. Mun karrama su ne saboda shige da fice da suke yi domin nemo mana masu ƙananan ƙarfi, marayu, lungu da saƙo, ƙauye da birni. So shi yasa muka ga ya dace su ma mu karrama su akan irin ƙoƙarin da suke yi, kuma da ƙoƙarin in an ba su su kai saƙon yadda ya kamata kamar yadda muke buƙata. Shi yasa muka ga ya dace mu karrama su, mu nuna masu jin daɗinmu kuma mu ƙara masu ƙwarin gwiwa. Ya fi ba da ƙarfi a ɓangaren marayu cikin ikon Allah. To, saƙon da nake son in isar ma al'umma shine su koyi taimaka ma juna. Taimakon juna na da matuƙar muhimmanci a wannan, especially wannan lokacin da muke ciki. Sannan kuma a yawaita yi ma shugabanni addu'a, domin yi ma shugabanni addu'a zai kawo sauƙi gare mu, gare su suma baki ɗaya. Da kuma fatan alkhairi, Allah ya sa kowa ya samu abin da yake so cikin salamun.